Shirin Mahangar Siyasa.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a wannan shiri na Mahangar Siyasa. Shiri ne da muke tattaunawa da kusoshi manya masu fashin baki kan al'amuran da suka shafi siyasa. Yau Allah cikin ikonsa gashi mun karɓi bakoncin Ismail Sahabi, wanda babban sakatare ne na ƙungiyar wayar da kan 'yan ƙasa a nan gida Najeriya. Malam Ismail Sahabi, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Muna sa rai a tattaunawa mu ta yau, insha Allahu, za mu tattauna siyasa a nan gida Najeriya, musamman tafiya ɗaya daga cikin wato 'yan takarar shugaban ƙasa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ya tafiya take, kuma ya ake ganin insha Allahu zai kasance tun daga nan har zuwa ranar zaɓe ɗin? A Malam Ismail Sabi, ina da ɗan maimaitawa, barka da shigowa wannan zaure.
Barka ka dai.
To, tun daga shi ka shigo, ina gani sai mu saurari kamar ƙaramin tarihin ka kenan a siyasance, ya ka fara.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina ma masu kallon mu da sauraron mu barka da saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Cikakken sunana shine Ismail Muhammad Sahabi. Kuma an haife ni a Tudun Wada.
Nan Kaduna.
A Tudun Wadan Zaria. A jihar Kaduna, arewacin Najeriya. Kuma na yi firamare a Zaria, na yi sakandare a Abuja, na yi Bayero University, na yi Jami'ar Ahmadu Bello, na yi Federal College of Education Zaria, na yi Nuhu Bamalli Polytechnic. So na yi karatuttuka da yawa duk a garin Zaria. Kuma na fara siyasa a shekarar 1999, 1999. Amma ban taɓa rijistar wata jam'iyya ba sai PRP. Na riƙe babban ma'aji, state treasurer na Kaduna State na jam'iyyar PRP. Amma yanzu na aje wannan mukamin, na shigo jirgin tafiyan Wazirin Adamawa Atiku Abubakar.
To, yanzu za mu iya tantancewa mu ce kamar shekara ta nawa kenan ka shiga siyasa?
Tun da aka dawo wannan dispensation ɗin, wannan karnin na siyasa, tun 1999 nake yin siyasa. Na'am.
Wato dai kenan alal akalla kusan shekara 23 kenan.
Zuwa da huɗu.
Zuwa da huɗu.
Eh.
Ana gwagwarmaya da kai.
Na'am.
Yayi. To, amma kamar tun daga kayi maganar PRP ne, ban san yaushe kuma ka samu kanka a PDP ba.
Na'am. To, abin da ya sa na aji mukamina a ita jam'iyyar PRP, na kalli halin da arewacin Najeriya yake ciki a siyasar yau. Kusan duk wanda yake siyasa don al'umma, musamman talakawan ƙasar nan, so ya san ba wata jam'iyya, ko in ce jam'iyyu guda biyu suka rage, daga PDP sai APC. So kuma muna so mu ba da gudunmawa, muna son halin da al'ummar mu take ciki a canza. So da in ka kalli mulkin nan na ita jam'iyyar APC shekara 7 da rabi, duk wani abu na rayuwa, in ka kalli harkar ilimi, harkar tattalin arziki, harkar lafiya, harkar noma da kiwo, harkar tsaro, komi da lalacewa yi. To shi sa muka kalla da kyau, na fahimci cewa idan na zauna a PRP ba zan ba da gudunmawa kamar yadda in a ce na bi wannan jirgin na mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ba.
A ƙarƙashin jam'iyyar PDP.
A ƙarshen jam'iyyar PDP. Na'am, shine dalili.
To, amma ina
kawo ma talaka canji insha Allah.
To, ina ganin idan misali ana son a taimaki 'yan ƙasa ne, baka ganin kasancewa tare da jam'iyyar da ke ciki yanzu shi ya fi dacewa, tunda su ne dai yanzu suke da ƙarfi, kuma ana ta ɓalɓallewa ana dawa jam'iyyar APC din?
Na'am.
Baka ganin ka kasance a APC ya fi dacewa?
To, duk jam'iyyun nan iri ɗaya ne, riga ce kawai. Amma in ka kalla da kyau, jam'iyyar APC ba a taɓa jam'iyya a Najeriya da ta kashe tattalin arzikin ƙasa, ta ci bashi irinta ba, ta lalata harkar ilimi, ta ƙara lalata harkar tsaro.
Tare da duka ayyukan da suka yi.
Eto, ka san ita harkar da za ka auna wannan jam'iyyar ko wannan gwamnatin, misali akwai abin da ake ce ma administration comes, administration goes, but government stays. Ma'ana, yanzu in ka ɗauki Umaru Musa Yar'adua, ba a taɓa shugaban ƙasa da yake da policy irin Umaru Musa ba.
So ita jam'iyyar APC, musamman gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, ga baki ɗaya ba ta da wani policy wanda za ka ce ta ƙirƙire shi, ta fara shi, ta gama shi, kuma talakan ƙasa ya mora wannan tsarin, ko na ilimi ne, ko na tattalin arziki, ko na noma da kiwo, ko na lafiya. Kowane irin policy da gwamnati da administration suke yi, shi nashi babu guda ɗaya da za ka ce ya kawo wani tsari da talakan Najeriya ya mora, rayuwar shi ta canza, babu shi a tsawon shekara 7 da rabi.
To yanzu kenan, tunda yanzu ka ɗauko maganan Atiku Abubakar, kuma mun tabbatar kana tafiya ne a tsarin shi da kuma team ɗin shi gaba ɗaya. To kana gani akwai wasu ƙudurori ne da shi Atiku Abubakar ɗin ya tanada saboda 'yan Najeriya ɗin? Tunda in na lura, mai girma marigayi kenan Yar'Adua yana da irin waɗannan ƙudurorin guda bakwai. Shi Atiku Abubakar mai girma kenan, wasu ƙudurori yake da su?
Wato Wazirin Adamawa yana da 5 point agenda, kamar yadda Allah ya ji kan Umaru Musa Yar'Adua, shi 7 point agenda yi. So shi kuma Waziri da ya kalli yadda Najeriya take a yau, ajandar shi ta farko ana kiran shi unifier, yana so ya kawo unity a Najeriya. Domin wannan gwamnatin ta APC, ba a taɓa gwamnati a Najeriya wanda musamman mutanen Arewa suka yi amfani da duk wani resources ɗinsu don su tabbatar gwamnatin nan ta kafa su samu canji irin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ba. Amma abin mamaki, daga hawan shi shekara 7 da rabi, fitintunu da aka samu a Najeriya sai raba kan 'yan ƙasar. Ta kai ga cewa da aka zo za a fitar da 'yan takara na shugaban ƙasa, wasu yanki a Najeriya sun fito, babu irin fitintunun da ba su so su haddasa ba, saboda babu haɗin kai a ƙasar. Ga baki ɗaya shekara 7 da rabin shi babu wani abu da ya yi wanda zai haɗa kan 'yan ƙasan. Sai dai ma 'yan kudu fitowa suka yi suka ce duk jam'iyyun nan manya sai dai su tsaye da ɗan kudu kawai, dole ma mulki ya koma kudu. So mai girma Wazirin Adamawa sai ya kalli cewa babban matsalan mu ma a siyasa rashin haɗin kan ƙasar nan. In ka kalla za ka ga kullum akwai wani sashi a ƙasar nan suna kashe 'yan wasu sashi ne, ba su yadda ma 'yan wasu sashi su zo su zauna su nemi arziki kamar yadda su suka je wasu wurare a Najeriya suke neman arziki ba. To sai ya fahimci cewa sai da zaman lafiya, sai da haɗin kai. Ko menene za ka yi a bayan ƙasa, sai an samu tsaro, an samu haɗin kai. To shi yasa da farko sai ce unity, shi unifier ne, zai haɗa kan ƙasar. Wannan abubuwan da wancan bai da wannan ba, wa'yancan ana kashe su a yankin can da sauransu. To ya ce ya kamata a ce ƙasar ma a haɗa kanta da farko a siyasance da zaman lafiya. Na farko kenan unity. Na biyu shine security. Abin da zai baka mamaki, to kafin ma mun je ga security, haɗin kai, lokacin shekara 50 da ta wuce, shekara 60, a lokacin su Sardauna sun wani tsari, ɗan talaka da mai kwashe kashi da ɗan ciyaman na ƙaramar hukuma da ɗan darakta da ɗan kwamishina da ɗan gwamna duka firamare ɗaya suke yi, shekara 60, shekara 50, shekara 40 da ta gabata. Wannan abin ya sa sai ka ga akwai ɗan talaka ya yi firamare, ya yi sakandare, sai ka ga yana baka labari. Muna yara sai su riƙa bamu labari, ai ajin mu ɗaya da prime minister, ajin mu ɗaya da minista, ajin mu ɗaya da shugaban ƙasa ne, amma 'ya'yan talakawa ne. So wannan tsarin da ake da shi a da shine yanzu Wazirin Adamawa yake so ya dawo da shi, a samu haɗin kai. Za ka ga yanzu 'yan kasuwa A cikin babban abin da ya fara magana shine unity.
cikin ƙudurorin shi.
Shi yasa ake kiran shi unifier, zai haɗa kan 'yan ƙasar. Kuma haɗin kan 'yan ƙasar yana dangantuwa ne da ba wai kawai sarakuna da 'ya'yansu ba, ba 'yan kasuwa da 'ya'yansu ba, masu kuɗi da 'ya'yansu. Ya za a yi a haɗa 'yan ƙasar tun daga yara ƙanana? To akwai tsare-tsare da zai fitar yadda zai haɗa kan yara, a ce da ɗan ɗan kasuwa da ɗan ɗan sarki da ɗan mai kuɗi da ɗan talaka, me zai haɗa su? Shine ilimi. So dole sai an samar da ilimi bai ɗaya, ɗan kowa a bashi ilimi mai inganci, mai nagarta. To bacin unity ya maganan security. Wannan security kuma shine ƙashin bayan ci gaban al'umma. Da al'ummar da bata da zaman lafiya, babu ci gaba a cikinta. Kuma abin da zai baka mamaki, akwai wani report da na karanta wanda according to the outcome of the recovery and peace building assessment by the World Bank, European Union and United Nations. Wannan report ɗin, ran da na karanta shi ya ɗaga mana hankali tsakanin jihar Borno da jihar Yobe. Irin kuɗaɗe Gwamnan kanshi a fadar shugaban ƙasa yake karanta report ɗin nan, ya ce about $6.9 billion aka yi asara a 'yan shekaru kaɗan tsakanin Borno da Maiduguri.
Haɗaɗɗiyar jihar Borno.
Haka, tsakanin su.
Tsohuwa.
Ya ce kusan classroom classroom na yara an lalata sama da 5,000. Sai ka ce ana yaƙi wata ƙasa da wata ƙasa. Babu lokaci, in ka je ka karanta report ɗin akwai tashin hankali. Kannan jihar Kaduna sun fitar da report, duk quarterly suna fitarwa. Zamfara duk shekara suna fitarwa. Jihar Niger suna fitar da insecurity report akan rashin zaman lafiyar nan, rashin tsaro da ake fama da shi.
Eh, ba katse ka ne ba, amma duk wannan rashin zaman lafiyar da ake gani lokacin APC ne hakika, amma gado suka yi tun da yake PDP a lokacin aka faru wannan rigima.
PDP a shekara 16 da ta yi mulki a Najeriya, babu irin ta'addancin da ake samu a Kaduna da Naija da Zamfara da Katsina da Sokoto. A lokacin PDP shekarunsu 16 Boko Haram ne, suna gabas, arewa maso gabas ne, North East. Amma lalacewar mulkin APC a shekara 7 da rabi ya kai ga cewa a Katsina kaɗai, jihar shugaban ƙasa, local government 34, local government kusan guda 20 akwai ƙauyakun da sun yi hijira ba kowa.
Ba na ƙi maka ba, amma lissafin da kake yi a baya na tsakanin Yobe da Borno da adadin azuzuwan da aka lalata duka a lokacin mulkin PDP ne.
Eh, amma abin da nake cewa a taƙaice shine idan ka karanta outcome ɗin da su Bankin Duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya da European Union suka bayar na shekara 7 ɗin nan, da ta'addancin da abubuwan da aka lalata ya fi na wancan shekarun na PDP. Bari in baka wani misali.
Ai saboda ƙarancin lokaci
inda baka wannan misalin ne. Mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo, jaridar Daily Trust da aka buga ta 5 ga watan Agusta, ranar Juma'a, 5 ga watan Agusta ran Juma'a a shekarar 2022, a front page ɗin jaridar, Osinbajo said account for security expenditure, sai ya ce a 2015 da suka shigo sun kashe biliyan 988 harkar tsaro. A 2016 sai ce sun kashe tiriliyan 1 da miliyan 70. A 2017 ya ce sun kashe tiriliyan 1 da miliyan 150, a da biliyan 150. 2018 ya ce sun kashe tiriliyan 1 da biliyan 350. 2019 ya ce sun kashe tiriliyan 1 da biliyan 400. 2020 ya ce sun kashe tiriliyan 1 da biliyan 800. A 2021 ya ce sun kashe tiriliyan 1 da biliyan 960. Haka a 2022 an yi supplementary budget na about 722.53 billion. Ka karanta jaridar nan a front page. Wannan misali ne da ba a taɓa kashe kuɗi akan tsaro a Najeriya irin gwamnatin wannan ta APC ba ta shekara 7 da rabi, ko ba a taɓa samun yadda aka zubar da jinin 'yan Najeriya irin wannan gwamnatin ba. Lokacin PDP Boko Haram an yi, ban ce maka ba a yi ba, amma a shekara 7 da rabi abubuwan da aka yi ya ninninka na shekara 16. Na wannan na baka misali da mataimakin shugaban ƙasa da kanshi ya fito yake bayani kuɗaɗen da aka kashe. Ko da a ce ƙasa da ƙasa ake yaƙi, ba za a kashe irin wannan kuɗaɗen ba.
Kana gani yanzu misali
shi Wazirin Adamawa shi custom officer ne, ya san harkan tsaron nan fiye da shi wannan ma da ya zama major general ne a soja. To abin da ya sa na kawo maka wannan, yana cikin ajandan shi tsaro, domin tsaron nan dole sai ka samar da shi kan nan ma za ka iya mulkin.
Mulki.
Kuma ya yi alkawari da izinin Allah, Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya ce yana da tsari, kuma yana da me ake cewa, bacin tsari da yake da shi, yana da waɗanda zai zauna ya ji shawarwarinsu kannan Mashawarta akan tsaro, expert.
Mashawarta.
Ya ce za a amfani da scientific method a magance wannan fitintunan da suke Najeriya, musamman arewacin Najeriya.
Arewacin Najeriya. To biyu kenan security, na uku fa? cikin Ilimi.
Sai ilimi. Wato abin da zai baka mamaki, duk a tarihin Najeriya tun da aka kafa ta zuwa yau, ba a taɓa samun mutum ɗan siyasa a 'yan siyasa, kai har a soja, da yake da ilimin shi Waziri Abubakar, Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, kuma ya san darajan ilimin. Shi yana da private university wanda kullum 'yan adawa na cewa ai jami'an shi ma ba ta talaka ba ce. Ka je Adamawa ka gani, hatta ma'aikatan shi da suke aiki a jami'ar, 'ya'yansu, ko albashinka minimum wage kake ɗauka, za a baka scholarship, ka biya ɗan wani percentage kaɗan, ɗanka ya samu karatu mai inganci. A duk West African countries Babu inda yake da internet facility irin universities ɗin shi. Babu inda ke da internet facility.
Ƙasashen Afirka ta Kudu, ta Yamma.
Sannan babu inda ke da gadgets wanda ɗalibi zai zauna a equipment irin wannan jami'ar. Zan iya ce maka sai da ya shekara 10 da aljihun shi yake funding jami'an nan, bai taɓa samun riba na naira 1 ba saboda kishin ilimi.
Shi Atiku.
Shi Atiku, da kuɗin aljihun shi. Kuma abin da zai baka mamaki, abin da zai baka sha'awa shine tsarin ilimi a duk duniya daga 1999 da aka fara demokaradiyya zuwa 2020, shekara 21. So ƙungiyar malaman jami'a ASUU sai da suka je yajin aiki na shekara 4. Kuma daga hawan shugaba Muhammadu Baba Buhari a shekara 7 da rabi, yajin aikin da 'yan ASUU suka yi yafi na shekara 16 PDP. Ka je ka auna ka gani.
Akwai maganganu da za mu tattauna insha Allah akan waɗannan ɗin. Amma maganar ilimi da bunƙasa ilimi, ana maganar cewa mai girma shi Muhammadu Buhari ya iya bakin ƙoƙarinsa, wanda mu ma a nan Kaduna mun ga ƙoƙarin da shi gwamnan ya yi, ya saka 'ya'yan talakawa su yi karatu, wanda ya ba da dama har abinci an ciyar da su, an kuma gyara makarantu duk inda aka tafi a nan faɗin jihar Kaduna, ba wai cikin jihar Kaduna, nan babban birni na jihar Kaduna kawai ba.
Kamar
To wannan kenan dangane da maganar ilimi. Kaga in mun yi magana haɗin kai, mun yi maganar tsaro, mun yi maganar ilimi, daga cikin ƙudurorin shi mai girma Wazirin Adamawa kenan, shi Atiku. To akwai wasu abubuwa kuma kamar na huɗu misali banda waɗannan?
Wato bari in baka wani point. Wannan maganar da ka kawo ta tuna min wani abu. Akwai jaridar da aka buga a Daily Trust. Jarida an buga ta ranar Talata, 14 ga watan September 2021. Da za ka je, mai sauraro na ya duba shafi na 23, during Human Capital Development Council, gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya ce ma shugaban ƙasa Buhari, shi yau shi ke wakiltar Northwest, jihohi bakwai, ya ce darajar ilimi according to World Bank daidai yake darajar ilimin Northwest, jihohin nan guda bakwai, da Kaduna da Kano da Jigawa da Katsina da Sokoto da Kebbi da Zamfara.
Arewa maso yamma.
Arewa maso yamma. Sai ce daidai matakin ilimin su yake da ƙasar Afghanistan. Ƙasar Afghanistan fa yaƙi suka yi da Rasha shekara nawa? America kanta da ta shiga Afghanistan shekara 20 ta yi tana yaƙar su. Amma ai ana yaƙi amma ana ba 'yan talaka ilimi. Wai ilimin 'ya'yan Afghanistan daidai yake da ilimin mutanen arewa maso yamma, Northwest. So ka gane cewa gwamnonin nan da su da ita kanta gwamnatin tarayya babu wani abu da suka yi ma ilimin zamani, musamman ga al'umma na 'ya'yan talakawa. Sannan ɗaya daga cikin dalilin da mai girma Wazirin Adamawa ya kafa jami'a a jihar shi shine idan ka je ka karanta report ɗin CBN waɗanda suke fita ƙasashen waje, ka karanta kuma report ɗin UNESCO. Yanzu UNESCO sun fitar da report, suka ce sun yi observing that about 76,338 Nigerians suke studying abroad, which is the highest number in Africa. Yara 'yan Najeriya mutum 76,338 'yan Najeriya suke karatu a ƙasashen waje. Duk duniya, a ƙasar baƙaƙe, duk Afirka ba ƙasar da ake mu 'yan ƙasar ke zuwa karatu ƙasar waje irin Najeriya. Kannan CBN suka ba da report. Wannan report ɗin CBN cewa suka yi CBN spent $221 million foreign education in 3 months. Suka ce between December 2021 zuwa February 2022, a wata 3, CBN ta ba da kuɗi abin da suke kira educational services. Suka ce under the sectoral utilization for transactions valid for foreign exchange for December 2021 to February 2022, an kashe dalar Amurka miliyan 221. So wannan abin in ka duba za ga 'ya'yan shugabannin ƙasa ne, 'ya'yan sanatoci ne, 'ya'yan ministoci ne, 'ya'yan gwamnoni ne. Su ake iban kuɗin gwamnati ake fitar da su suna karatu.
Kana son ka nuna waɗannan da ake tura su waje ba kuɗin su waɗannan shugabannin?
Akwai masu kuɗi da suke kai 'ya'yansu, amma yawanci waɗannan mutum 76,000, kashi 70 zuwa 80 gwamnati ke ɗaukan ɗawainiyansu, kuma 'ya'yan shugabannin ƙasashe ne. Muna ganin hotunan su kullum suna Ingila, suna Cambridge, suna Oxford da sauransu. Muna ganin ana zuwa in an sun gama karatun, muna ganin kwana hoto, kaga ministoci ne, kaga sanatoci ne, kaga gwamnoni ne. So abinda Waziri ya yi tun kan ya samu mulki, sai kafa jami'a. Me zai hana Ba za mu kafa jami'o'i mu inganta namu ba? Abin takaici, abin bakin ciki, a cewa ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya wai suna yajin aiki akan earned academic allowances ɗinsu. Haƙƙinsu ne fa wanda gwamnati ta yi alkawari. Wai suna yajin aiki akan a canza tsarin biyan su, a cire su daga IPPIS, a koma suna da nasu platform ɗin da suka yi, gwamnati ta ƙi yarda.
Amma kana ganin shi mai girma Atiku ɗin idan ya zo zai
Gashi ya yi setting misali da jami'a shi tashi ta kan shi. Babu facilities da bai sa ba da kuɗin shi. To ina ga idan yana da dama? Ai shi mai ilimi ne kuma ya san darajar ilimin. Idan ya samu dama da kuɗin gwamnatin tarayya, dukkan jami'o'in Najeriya na gwamnati sai ya gyara su.
Ba na ki maka ba.
Kuma zai fitar da tsarin da ɗan talaka zai samu karatu mai inganci.
Wannan daidai wannan lokuta ɗin, shi mai girma Janar kenan ya soki gwamnatin PDP da rashin kula da ilimin talaka, har ya nuna cewa a wannan gaban da ake ciki, saboda suna tura 'ya'yansu waje ne, suna kaza, suna kaza da kaza da kaza, shi yasa gwamnati ta ki daidaitawa da ƙungiyar malamai na jami'o'i. Kaga kenan wannan lokacin da yake kamfe ɗin shi ne akan wannan. Yanzu kai kake magana ku ba ka gani kuma an kun samu dama kuma haka ne wanda za su
Akan shi nake. To bari Ai shi yasa na ce maka mutumin da ya san darajar ilimi, yanzu aka haɗa su da wannan shugaban ƙasa, highest qualification ɗin shi ma ana ta rigima ne akan yayi secondary ko bai gama secondary.
Eh, to ba na kin bane.
Shi wannan yayi karatu up to masters level, kannan ya gina jami'a da aljihun shi.
Shi mai girma Atiku ke.
Wazirin Adamawa. Kuma ya ɗiba 'ya'yan talaka ya ba su scholarship ba adadi a jami'ar nan. Ya kai shekara 10 bai taɓa cin naira ɗaya a jami'ar ba.
Yana kashewa.
Yana kashewa ne, yana kuma ɗiban 'ya'yan talaka yana ba su scholarship. Duk wanda ke aiki ga ɗan shi yana sa ɗan shi ya samu karatu mai inganci. Tana cikin best universities yanzu, standard ɗinta da gadgets ɗinta ko a Turai sai haka. Ya yi wannan da aljihun shi domin ya setting standard. To ina ga yau shine shugaban ƙasa? Na tabbatar maka da izinin Allah, Wazirin Adamawa yau aka ce shine shugaban ƙasa, dukkan matsalolin ASUU nan zai solving ɗinsu, kuma zai inganta jami'o'in nan, kuma zai fitar da tsari da ƙa'ida, policy da ake yi na educational policy na duniya, wanda ɗan talaka ma zai iya karatu ko da bai da kuɗi. Akwai tsare-tsare da ake bi ɗan talaka ya karatu, ya samu karatu mai inganci.
To ranka daɗe, ka yi bayanin ƙudurorin shi mai girma Wazirin Adamawa kenan da ƙoƙarin da yake da tsare-tsaren da yake da insha Allahu in ya samu isa zuwa ga shugabancin ƙasa waɗannan abubuwan zai yi. Mun ga ya samu dama a baya wanda ya zama mataimakin shugaban ƙasa, ya kai ya zama mutum na biyu a Najeriya, kuma yana da damar da zai iya taimaka ma 'yan ƙasa a iya nuna cewa ga abubuwan da ya yi lokacin da yake shugaban ƙasa. Amma a zahirin gaskiya yanzu an nemi waɗannan abubuwan an rasa. Menene gaskiyar magana cewa bai yi komai ba a lokacin da yake mataimakin shugaban ƙasa, yanzu ne in ya hau zai yi?
Wato a kullum nakan so matasanmu, musamman teenagers, 'yan shekara 13 nan, 14 zuwa 19 zuwa 20 da wani abu, su ne ƙashin bayan ci gaban al'umma. Duk al'ummar da any society da bata gina matasa ba akan fitira ta ilimi, akan fitira ta tarbiyya, to za a samu matsala. Psychologically ana yaƙan tunanin matasanmu. Misali zan baka, yanzu so tara ana kai mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar kotu.
Tara.
So tara, kuma so tara yana winning cases ɗin shi. To inda matasan da su ake ba su wayoyi a platform na social media da abin da aka ba su su rubuta, da suna karatu, suna research, suna bincike, za su fahimci cewa shi mataimakin gwamna ko mataimakin ciyama a ƙaramar hukuma ko mataimakin shugaban ƙasa spare tire ne.
Kamar ya?
Yawwa, in kana da mota yanzu, tayoyin kuɗa da su kake aiki. Spare tayan ka ba tana boot ba?
A ajiye.
Tana kana aiki da ita? To sai wani abu ya faru shine za ka ɗauko ta kasa. Shine ma'anan spare tire. Mataimakin shugaban ƙasa da aka zo dispensation ɗin nan na 1999 har zuwa 2003, sai abin da shugaban ƙasa ya bashi, ko in shugaban ƙasa bai nan sai ce to kai ka zo ka ɗauki, doka ta ce kaza. Da aka dawo 2003, saboda wasu matsaloli da aka samu a PDP a primary ɗinsu da suka yi 2002, 2003, kafin a general election, akwai abubuwa da ya shiga tsakanin shi Mai girma Wazirin Adamawa da shi shugaban ƙasa na lokacin Obasanjo, mai gidan shi. So da aka dawo 2003 zuwa 2007, babu wani abu da ya yi da Waziri a matsayin shi na mataimakin shugaban ƙasa.
Ya aje shi gefe guda.
Ya aje shi gefe guda. Duk wanda ya sani ya san akwai abubuwa da yawa a ofis ɗin shi da aljihun shi yake yi. Kuma abin da zai baka sha'awa, bai taɓa complain ya fito ya tare 'yan jaridu ya ce shugaban ƙasa bai yi da ni, ni nake kaza, ni nake kaza, ni nake kaza. Kuma ana yawan faɗi bai komi a yankin su ba. So takwas yana sa ayyuka, ayyuka ana cirewa, saboda lalle ai a capital project sai an zo budget za a sa ayyuka. Duk ayyukan da ya sa a yi, cire su ake yi.
Daga gwamnati.
Daga gwamnatinsa a lokacin. Saboda me? Saboda wata manufa ta siyasa, lalle lalle sai an ɓata shi, sai an ban mai wani abu da za a ce ai gayi nan ma titin da za ka je garinsu, titin da za ka je ƙauyensu ma yana mataimakin shugaban ƙasa ya kasa yi.
Ina son mu tattauna wannan magana sosai, amma bari mu je mu dan sha ruwa kaɗan, mu dan huta, sannan mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya.
Na'am.
Ba bakon al'amari ba ne a ƙasar nan yadda al'amuran siyasa suka zagaye komai da komai. Ba iya ƙasar nan ba kaɗai, har da dukkan faɗin duniya. Amma abin tambaya, shin muna gudanar da abin da suka shafi siyasar mu bisa tsari a ƙasar mu Najeriya?
Anya muna tafiyar da siyasar mu yadda ya dace a matsayin mu na 'yan siyasa?
Anya a matsayin mu na talakawa muna bin tsarin siyasar da ta tsiratar da mutuncinmu?
Ko kuma muna bin tsarin siyasar siyar da mutuncinmu mu manta da gobenmu?
Muna zaɓar kyautar ₦2,000 rak domin sai da mutuncinmu da goben iyalanmu?
Muna zaɓar ƙabilanci a maimakon zaɓen zaman lafiyarmu?
Idan haka ne, lallai muna buƙatar gyara.
Ta wace hanya?
Ta hanyar ƙauracewa duk wata hanya da za ta cutar da al'ummar mu a siyasance.
Ta hanyar haƙuri da babu domin ƙauracewa zaɓen tumun dare mu bar nagari.
Ta hanyar bin gaskiya da kuma gujewa ƙarya a mu'amalance.
Ta hanyar zaɓen hanyoyin da za su inganta rayuwar 'ya'yanmu don guje musu zama fanɗararru.
Gujewa fifita ƙabilanci domin gudun kawo hargitsi da rigingimun koma baya. Mu mori siyasar mu
ta hanyoyin da za su taimake mu.
Su taimaki ƙasa baki ɗaya.
Siyasa ba da gaba ba. Mu yi siyasa domin ciyar da kanmu gaba da ƙasar mu baki ɗaya. Wannan saƙo ne daga Ƙausain TV, madubin zamani.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa bayan dan hutun gajeren lokaci da muka tafi, ko kuma hutun rabin lokaci. Kada ku manta muna nan tare da bakonmu na yau, wato Ismail Sahabi, wanda shine babban sakataren ƙungiyar wayar da kan 'yan ƙasa a nan ƙasa ta mu ta Najeriya. Mai girma, barka da dawowa.
Barka ka dai.
Kana bayani ɗazu kan ƙoƙarin da shi mai girma Atiku, Wazirin Adamawa, ya iya bakin shi don ganin ya taimaki musamman jihar shi ma da Najeriya gaba ɗaya a matsayin shi na mataimakin shugaban ƙasa, wanda yake ƙoƙarin nashi wato jama'a da yawa ba su sani ba, da kuma damar shi da aka riga aka datse, in na fahimci magana kake nan. Amma a tunanin aka ko kuma a bayanin da kake yi, yayi ƙoƙarin tabbas.
Sosai, yayi abubuwa da yawa.
Eh, to kamar za mu ji su.
Misali zan baka. Lokacin da suka zo a 1999, akwai basussuka da yawa da ake bin Najeriya wanda sojoji suka je suka ciwo. Tattalin arzikin Najeriya yana tangal-tangal. A lokacin tattalin arzikin ƙasar South Africa da su Egypt duk suna gabanmu. Amma mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar shi ya nemo economic team, expert ya nemo. In fact, shi ya tashi daga Najeriya ya je World Bank, ya je ɗauko Ngozi Iweala, ya zo ya ce ma mai gidan shi, ga team zan haɗa, kuma wannan team ɗin ka yi ƙoƙari lalle lallai su shigo ƙasar nan su yi aiki don tattalin arzikin ya canza.
Ya haɓaka.
Ai jaridu da yawa an buga, Obasanjo ƙi yayi. Sai da ta kai shi da kanshi ya ce ya yadda zai biya ta, don albashin da ta ce a biya ta da dollars ne. Obasanjo ce ba zai iya biyan ta ba. Shi Wazirin Adamawa ya ce shi ya yi alkawari ta zo zai biya ta. A cikin wata 9 tattalin arzikin Najeriya ya canza. A lokacin duk wani expert da ka sani sai da Waziri ya ɗauko shi ya kawo shi Najeriya, ku fitan mana da hanyoyi da tattalin arzikinmu zai canza. Wannan ATM ɗin da yanzu muke mora, tunanin Waziri ne. Ya za a yi ƙasashen waje a Afirka akwai masu amfani da automated machine ɗin nan?
Shi mai girma Atiku kenan.
Shi ya kawo ATM machine. Kannan shi ya duba a Najeriya su wane ne suke da ƙwaƙwalwa, suke tunani. Kaga mutum ɗaya Allah ya bashi fahimta, IQ ɗin shi tana aiki kamar na mutum 10, irin su Nuhu Ribadu, irin su Obi, Shi kanshi Malam Nasirin, wa ya kawo shi Bureau for Public Enterprises?
Mai girma Atiku ne?
A ci Wazirin Adamawa ya kawo su. Duka waɗannan da kaga sun zo sun contributing a layinsu da aka ɗora su, sun yi abubuwa na ban mamaki, sun canza tsarin abubuwan Najeriya. Dukkan shi CAC ya kawo su. So wannan kaɗai ba achievement ba ne? Yana mataimakin shugaban ƙasa, yana spare tire wa'annan abubuwan. Ina ga yau damar tashi ne shugaban ƙasa. Ai zan so mai saurare ya je kalli Center of Commerce ta Lagos, ai sun gayyace shi. Ka je ka ji bayanan da yi da abubuwa da hujjoji da ya kawo, abubuwan da ya yi a Najeriya yana mataimakin shugaban ƙasa na gyara tattalin arzikin Najeriya ko maɗan tattalin arzikin da ya gyara.
Amma abin da ban mamaki, idan misali ya yi duka waɗannan ayyuka kamar yadda ka
Suna nan da yawa, ba lokaci ne. Abubuwa da yawa a nan mati yana mataimakin shugaban ƙasa. To ya abubuwan da ya yi ne, shi kanshi mai gidan shi ya tabbatar da idan na bar wannan, na bashi dama ya zama shugaban ƙasa, to za a shafe tarihi na gaba ɗaya, za a daina magana na, kuma za a zo a yi zai kawo abubuwan da ba a taɓa samun wani ɗan Najeriya da ya mulki zai abin da Waziri zai yi ba. Shi yasa ya ta ƙoƙarin ya kashi, ya ta ƙoƙarin ya daƙile shi, ya ta ƙoƙarin ya rufe shi. Don me? Kai ya ba shi daman ya shugabanci Najeriya tun a 2007.
Amma 'yan Adamawan ba su fahimci wannan ba ne da APC suka riƙe jagorancin jihar shi, shi kanshi Wazirin Adamawa?
Wannan abu ne daban a jiha. Idan yanzu kaga a 2015, lokacin da guguwar Buhari ta zo, ai a lokacin shi ma Waziri ai APC ya koma. So dole jiha shi APC ta ci.
Saboda a lokacin yana APC.
A lokacin yana APC.
Na gane.
Saboda duk inda ya karkata, mutanen shi nan suke karkata, tun daga karamar hukumar shi da jihar shi da yankin shi. Shi yasa nake mamaki, ina ganin yan APC yanzu suna maganar wai Bola Ahmed Tinubu ma zai kada shi a Adamawa.
Kana ganin haka zai wahala?
Haba, ko a mafarki ban wannan tunanin ba.
To in ma mun taso daga farko farko, mun sani akwai zargin da ake ma ita wannan jam'iyya ta PDP ta asali, wanda kuma wannan zargin shine dalilin faduwanta ko a wancan zaɓen da aka yi, na suka da handama da babakere da ake sukan su jam'iyya kenan ta PDP. Har yanzu ba ta canza zani ba ne. Kana gani wannan suna nata na baya ba zai bata mata siyasanta ba a wannan zaɓe da za mu shiga yanzu?
Yanzu shekaran ta 16 tana mulki. Ka tattara kuɗaɗe, abinda ake ce ma IGR, internally generated revenue, kuɗaɗen cikin gida da ake samu, kannan ka tattara kuma kuɗaɗen da ake sai da mai wanda yake shigo ma gwamnati, da duk wani abu da gwamnatin PDP ta samu a shekara 16, ka haɗa shi, ka haɗa abin da gwamnatin nan ta Buhari ta samu a shekara 6, za ka ga abin da gwamnatin Buhari na gwamnatin tarayya ta samu a shekara 6 ya ninka abin da PDP ta samu na shekara 16 so uku. Shekara 6, ba wai shekara 8 ba.
Na gane.
Bari baka misali, ni dan jihar Kaduna ne. A jihar Kaduna, idan ka je ka lissafa ga baki ɗaya abin da aka ba mai girma gwamna Malam Nasiru El-Rufa'i a shekara daga 2016 zuwa 2020, shekara nawa kenan misali? Shekara 4. Gaba ɗaya abin da aka bashi, ina da tabbashin kusan, in ban manta ba, ya kai biliyan 984.
Shi mai girma.
Daga 2016, 2017, 2018, 2019, 2020.
Mai girma gwamnan jihar Kaduna.
Eh, sata ma shekara 5 an ba shi kusan biliyan 984 da miliyan 804 a shekara 5. Amma kuma wannan zaka je Federal Ministry of Finance da National Bureau of Statistics, za su baka wannan alƙaluman. Kuma a wannan kuɗin da aka bashi, banda other special intervention wanda federal government ke ba da, banda irin kuɗin COVID-19, banda refund na federal government contribution for Zaria Water Project, banda irin wasu kuɗaɗe da ake ba da a jihar Kaduna, wannan kawai daga Federation Account Allocation sai IGR, idan ka haɗa daga 2016 zuwa 2020, ina tabbatar maka za ka samu biliyan 984 da miliyan 804. Amma ka zo ka lissafa abin da PDP ta samu daga 1999 zuwa 2015, ka haɗa su. A'a, ka ɗauki ma 1999 zuwa 2007, ba shi bane mai girma Sanata Ahmed Muhammad Makarfi?
Shi ne.
Shine ya yi 1999 zuwa 2007. To ka haɗa wannan kuɗin shekara 8 na mulkin shi gaba ɗaya, abin da ya samu daga federation account da abin da ya samu IGR ɗin shi, in ka haɗa bai wuce miliyan 100, miliyan 256,110,000 ba. Kaga abin da El-Rufai ya samu a shekara 5 ya ninka abin da gwamna Ahmad, Sanata Ahmad Makarfi ya samu na shekara 8 so nawa? Shi yana da biliyan 256, shi yana da biliyan 984.
A nan Kaduna kenan.
Na baka misalin Kaduna. So abin da zai baka haushi da takaici, jihar Kaduna ta je ta ci bashi kusan dala miliyan 596 a wannan shekarun da na lissafa maka, amma aikin da Makarfi a shekara 8 ya ninka aikin da shi El-Rufa'i ya yi kusan so nawa da wancan kuɗin. Abinda nake so ka gane, ka auna, shi El-Rufa'i ya samu biliyan 984 da miliyan 804 a shekara 4 zuwa 5. Shi kuma Makarfi a shekara 8 ya samu biliyan 256 da miliyan 110. Amma ka je local government 23, babu ƙauyen da ba za ka je ka ga an yi titi, an yi borehole, an yi musu primary health care center, an yi asibiti, an yi makarantu. Babu wata local government da ƙauyakunsu ba a yi ba.
Lokacin Makarfi kenan.
Lokacin Makarfi, shekara 8 da wannan kuɗin. Amma shi kuma gwamnan jihar Kaduna yana da biliyan 980 da wani abu da miliyan 804, amma mil aikin shi da ya yi cikin garin Kaduna ne, sai Zaria, Sabon Gari, sai Kafancan. Sauran local government ɗin su bayan jiha ba ne. To haka a tarayya, idan ka je ka lissafa abin da aka ba PDP a shekara 16 da abin da aka ba mulkin Buhari shekara 7 da rabi, ya ninka nasu kusan so uku, kamar yadda na nan jihar Kaduna ya ninka so uku ko so huɗu. So haka, amma wani aiki ne? Sai bashi. Yanzu bashi, PDP ta tafi tana da bashin tiriliyan 12 da wani abu ne. Yanzu bashin da ake bin Najeriya tiriliyan 77 da wani abu. Amma ina ayyukan? Titin da ake yi daga Lagos, daga Abuja zuwa Kano, wanda an ce ana yin shi akan biliyan 156, yanzu ya koma biliyan 770 da wani abu. Nan da shekara 3 ma ba za a gama wannan titin ba.
To ba na ki maka ba ne, amma
An zo an ɗauko titi daga titin jirgi daga Kano za a yi zuwa Lagos. Daga Kano ma har yau ya kasa zuwa Zaria, layin dogo. An ce za a yi daga Kano zuwa Maraɗi, ya gagara. Mambila Power Project, 85%, 85% kamfanin bankin China zai ba da. Kai fa gwamnatin tarayya, Buhari zai ba da 15% ne counterpart funds, ya gagara badawa.
Ga tashar jirgi na Baro ɗin nan na Baro.
Shi ma tatsuniya ce, ba yaudara ba ce kawai ta gwamnatin APC.
An
Zan kawo ka Baron kuɗaɗen, babu abin da aka yi a tashar ruwan nan ta Baro, yaudara ce. Titin da zai kai ka daga wani gari ya kai ka bakin tashan Baron, titin ma mota ba ta iya bi, babu kyau, ba kwalta. Shi ma da ya tashi ma zai je yaudarar a jirgi aka kai shi.
To a ban ki maka wannan ba, ina son ka tantance mun wancan magana. In misali APC
Sun samu kuɗi, sun ci bashi da ba a taɓa yi a Najeriya, amma babu. Yanzu kwanan nan ya je ya sa dala miliyan 40 ne ko $400 million ne a Ajaokuta. Tun a Kogi da ya je campaign, shugaban Buhari ya alkawarin cewa zai gyara kamfanin Ajaokuta. Ga irin kamfanin nan a Rasha, ga irin kamfanin a India, ga irin kamfanin a Brazil. Da na Brazil da na India da na Najeriya duk tare ɗaya aka yi. Amma yanzu sojoji suna siyan motoci daga Brazil, daga India, kuma gashi muna da kamfanin irin shi. Amma Buhari ya gama shekara 7 da rabi sai cin bashi, amma ya kasa gyara kamfanin Ajaokuta.
Ba zan ki maka wannan dan dakata, an samu wannan. In misali abin da Buhari ne kake magana, duk shugabannin da suka zo a PDP ba a samu mutum ɗaya da ya gyara Nigerian Airways ba sai shi Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa kenan a yanzu.
Yanzu Nigerian Airways tana aiki, tsakaninka da Allah?
A ta kai nake tambaya.
Ba ta aiki.
Gashi ya biya basussukan da su ma'aikatan kamfanin jirgin suka bin Najeriya, irin miliyoyin da suke, amma shi mai girma ba.
Ai ba biyan bashi bane kaɗai zaka ɗaga wannan sector. Abin da ake yi shine mutanen ne APC gaba ɗaya ba ta da ilimin mulki, ba su da policies, ba su ma san yadda ake gudanar da shugabanci ba.
APC kenan.
Eh, kaga Atiku Abubakar ya ɗauki booklet, ya ɗauki template ɗin shi, ya je ya ba shugaba Muhammadu Buhari, amma ba abin da suka yi amfani da shi. Ya ce yana so refineries ɗin nan a 2019 duka refineries ɗin da ke Najeriya ya ce zai saida su.
A zuba hannun jari. Amma yanzu gashi wannan gwamnatin ta yi harkar jirgin saman nan da ka gani, ya ce ya kamata a nemo foreign investors su shigo su zuba jari a wannan harkar.
Masu sa hannun jari na waje kenan.
Eh, amma gwamnatin ta yi.
Dama tambaya ta ta gaba ita ce, shi mai girma Wazirin Adamawa din kenan, mai girma Atiku, abin da ake suka shi da shi, kusan manyan-manyan kamfanonin Najeriya da shi ya saya. Kuma hatta maganar sai da matatan mai, ya faɗa duk zai sai da matatun, baya ga bayan wasu kamfanoni da Najeriya ta mulka wanda yake ana sukan shi da cewa ya sayar da su. Menene gasken waɗannan magana?
Ba gaskiya ba ne. Ka san ita siyasa, musamman mu tamu ta arewa, idan kana so ka ɓata mutum akwai yarfe. In ka yarfa, ka iya propaganda, ka samu waɗanda yanzu gashi na a social media, sai ka sami yara wanda abin tausayi ne, ka sai musu waya, ka ba su data, sun iya rubutu da Hausa, sun iya da Turanci, sai su mai da baki fari, su mai da fari baki.
Magana sai da matata fa ba boyayya ba ce, ya faɗi duk
Ya to yanzu me yasa wannan gwamnatin ta siyar ita? Yanzu NNPC ba limited ba, kaga ana sa LTD ba a ciki? Me yasa yanzu aka saida ta, ta tashi daga gwamnati? Gwamnati na da wani kaso ne a ciki, amma an saida ta. Ai idean shi ne da ya ba da suka ɓata shi, suka yi mai yarfe, suka ce in kun zaɓe shi ya ce duk zai sai da kaddarin gwamnati, refineryn ma duk zai siyar. Gwamnati Baba Buhari fa alkawari ya ce zai gyara su kuma zai gina sababbi guda huɗu. Bai gyara tsofaffin ba, bai gina ko ɗaya ba. Kuma suka gane cewa the best option shine a sai da wayannan gwamnati. Inda zan gaya maka irin asarar da gwamnatin tarayya take yi akan wayannan refineries, za ka yi mamaki. Bari in baka wani misali kaga irin kuɗaɗen da ake kashewa a wayannan refineries din, wanda yana ɗaya daga cikin abin da shi mai girma Wazirin Adamawa ya ce ya kamata a sai da wayannan abubuwan. Idan ka ɗauki refinery da ke Kaduna, suna da ma'aikata 660 kusan. In ka ɗauki ta Port suna da ma'aikata 506. In ka ɗauki ta Warri, su ma suna da ma'aikata. Gaba ɗaya in ka haɗa refineries ɗinmu akwai ma'aikata 1,603. Amma abin da zai baka mamaki, abin da ake biya ga baki ɗaya salarynsu ya kai biliyan 136 a shekara.
Su matatun.
Kuma ba sa tace mai ko da lita ɗaya.
To aikin me suke?
Dalilin da ai mai girma Wazirin Adamawa ya ce ya kamata a sai da su, kuɗin da gwamnatin tarayya take kashewa ya wuce hankali. Biliyan 136 shi ake biyan sa salary da allowance allowance ɗinsu. Jaridar Guardian ta zo ta buga labarin nan, ta ce ma'aikata ne 1,603, kuma gwamnati duk shekara tana kashe biliyan 136. Shine mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya ce kai, kuɗaɗen nan da ake kashewa yayi yawa, kuma ba sa tace lita ɗaya. Me zai hana da gwamnati take kashe wa'annan kuɗaɗen duk shekara, me zai hana ba za a sai da su ba, a samu 'yan kasuwa su zuba jali? Idan suka zuba jali, to kawo wannan kuɗaɗen za a yi amfani da su a yi matalaka wani aiki. Kuma yanzu wannan masifar da muke ciki ta man fetur, a ce yanzu akwai inda ake sai da man fetur naira 330 lita ɗaya a gidan mai. Za ka shiga gidan mai a sa maka naira 350. Da fa lokacin da PDP suke mulki, da naira 1,500 za ka zuba mai a mota, kai naira 1,000. Daga Zaria za mu zo Kaduna mu gama yawon mu koma da man naira 1,000, kuma har ka je ka yawon ka. Amma yanzu fa in kai wasa sai ka sha man 10,000 daga Zaria zai kawo ka Kaduna, kai yawon da za ka yi kannan ka koma, shine zai wannan. Amma lokacin da PDP ke mulki, naira 1,000 zan zuba mai a motata in zo Kaduna in yawon da zan yi kuma in koma Zaria.
A lokacin da PDP lokacin da PDP ke mulki, irin layin da ake a gidan mai ba a samu irin wannan layin a wannan lokacin ba.
naira 65 ne lita. To ai yanzu ka ji.
Tare da duk tsadan da kake
To ai gwanda ka bi layi akan lita tana naira 65 da ka je ka kare mota ka sai lita 350. Shi sa komi ya tashi a Najeriya. In dai mai da diesel za su tashi, komi da ka sani zai tashi.
Amma irin wannan tsari da aka yi da ƙoƙarin da ita gwamnati take yi a yanzu, musamman ta daƙile handama da babakere na wajen canjin kuɗi da aka yi a yanzu, baka ganin ci gaba ne da aka yi domin haɓakan tattalin arzikin ƙasa a Najeriya?
Allah ya saka maka da alkhairi da wannan tambayar da kai, na ji daɗin ta. Wato yanzu ne ɓannan da aka yi a shekara 7.5 na gwamnatin APC ya fi ɓannan da aka yi na shekara 16. Bari in baka misali. Akwai account a CBN da ake ce ma Ways and Means. Ways and Means, wannan account ɗin Dokar da ta kafa CBN, sashe na 38, cewa ta duk lokacin da shugaban ƙasa ko gwamnoni suke buƙatan tallafi na gaggawa, so za su je account ɗin, za a ba su. Abin takaici, shugaba Muhammadu Buhari ya anshi tiriliyan 22 da miliyan 700,000 account ɗin a tsawon shekara 8 ɗin nan, amma kuma ya anshe su ba da ƙa'ida ba.
Kake ganin?
A majalisa aka kai takardun a dukunkune. Wata sanata PDP kudancin ƙasar nan ta miƙe tana magana, shugaban majalisa ya ce ta kama ta zauna. Daga nan sanatoci suka tashi na PDP, don me za a ce ta zauna, a buɗe a karanta, a saurari bayanin da take yi. Rigima rigima ya mutse a wurin. Suka ce ba su yadda ba yan PDP. Shekara 7 da rabi, 8 yana zuwa yana ansan kuɗi ba ƙa'ida, yanzu a zo a ce mai mu halatta su tiriliyan 22 da biliyan 700. Tun da aka kafa Najeriya waye wannan? Kuma laifi ne da ya cancanta a tsige shi. Kuma wannan abin ya sa talaka ke wahala, yunwa ta yawa, talauci yake ƙara yawa. Kuma abin baƙin ciki, ɗan majalisan yake cewa bacin wancan tiriliyan 22 da biliyan 700, an hira da shi har a Ingila, BBC Voice of America, ya ce kuma a wannan account ɗin gwamnan babban banki Emefiele ya cire tiriliyan 27, ya raba ma gwamnoni, ya raba ma 'yan majalisu, sanatoci da reps ɗin, ya raba ma dai 'yan siyasa a Najeriya da kamfanoni, kuma ba tare da izini ba. In ka hada zai baka tiriliyan 50. Bacin tiriliyan 89 da ya ce na stamp duty da NIMS. Banda wannan tiriliyan 89, wannan ways and means account ne yake CBN. Kuma abin da zai baka mamaki, an yi abin da ba a taɓa yi ba a tarihin Najeriya. Lokacin da aka zaɓi shugaba Muhammadu Buhari, kafin a rantsar da shi, ai shi CBN gwamnan babban sarki Arewa yake bada labari, duk yana nan a jaridu an buga da social media platform. Buhari ya ido biyu da shi, ya kalle shi, a kuɗin da sarkin ke bada labari, ya ce tun da Najeriya kaf ba maɓannaci irin ka Emefiele. Haka ya gaya mishi. Ya ce saboda takarda ce aka baka ba letter headed paper, aka sa aka cire biliyan 40, ba a taɓa yi ba, kuma Buhari ya bashi. Na biyu, duk abin da ake zargin Sambo Dasuki na $2.1 billion, Emefiele ya cire su, amma an kai shi kotu shi Dasuki, da yake shi ba ɗan amarya ba ne, amma an bar Emefiele saboda akwai wanda ke gindin shugaban ƙasa sun ɗaure mai gindi. Abu na biyu, lokacin da aka yi zaɓe, aka zaɓi Senate President, aka zaɓi speaker, shi Emefiele, ɗan majalisa ke gaya mun, ya ce da Emefiele ya zo sai ya san yadda ya bi kai abin da ya ce ma, ya ce cin hanci ya bada, aka ba abokin shi, aminin shi, aka ba shi chairman committee na banking and finance. Ya je majalisa ta tarayya, reps kenan, House of Representative, shi ma ya je ba da cin hanci, aka ɗauko ɗan uwan shi daga local government ɗin shi da constituency ɗin shi, aka ba shi shi ma chairman a nan. Kannan sarkinmu, Sarkin Zazzau, yake ba da labari, ya ce ya riƙe minting and printing da ke ƙarƙashin CBN na wata 21 as acting MD. Ya ce da Emefiele ya zo a board, ya ce duk bai san aiki da su wanda suka yi aiki da Sunusi. Ya ɗauko sirikin shi yana Dangote Flour Mills a Port Harcourt. Bincike ma da muka ya tabbatar an kore shi, bai da gaskiya, bai da amana, amma Emefiele ya bashi minting and printing. Duk waɗannan abubuwan da ya riƙa yi, ya zo ya riƙa ba da forex waɗanda ya ga dama yake ba su ne dalilin da ya sa talaka ya shiga ukuba, naira ta karye, har sai da naira ta kai dala 1 naira 1,000 ake ansanta, saboda gwamnatin APC. Ai kai maganan ɓanna, ɓannan da ta yi a tarihin Najeriya ba a taɓa samun gwamnatin da ta yi ɓanna ba. Kuma Waziri Atiku Abubakar, duk wannan abubuwan da suka yi ya san su, kuma ya san maganin su. Yanzu abu na ƙarshe wanda shine dalilin da ya sa gaba ɗaya Najeriya ake wahala, musamman arewacin Najeriya, darakta ne na sashen hada-hadar kuɗi, Umar Ahmad, ɗan Bauchi ne, ɗan arewa ne, ya fito, ina da bidiyon shi, yake cewa abin ɗaya daga cikin dalilin da muka canza kuɗi aka yi redesigning naira shine kuɗaɗe ne a arewa mutane ba su mu'amala da banki. A arewa ana aje kuɗi a gida, ana aje kuɗi a rijiya, haka ya faɗa da bakin shi. Saboda haka muna so wannan kuɗaɗen su dawo banki, kusan 2.7 trillion ne. Idan suka dawo banki za mu ibe su mu ba wasu bashi. Ya sani sare mutanen arewa ba sa mu'amala da banki, babu social amenities, babu wuta, ba hanya, ba titi, ba asibiti, ba su da karatu, ba wani ATM, ba POS.
Ku ɗibi arzikin mutanen arewa ku kai bankuna, ku ba 'yan kudu bashi, dan ɗan kudu shi gaba ɗaya business ɗin shi ya yarda da riba, ɗan arewa ko bai yarda da riba ba. Wannan shine dalilin da muke ganin an haɗa makirci ne a karya mutanen arewa, a sa su cikin ukuba, a karya tattalin arzikinsu. To ku kwantar da hankalinku, idan Allah ya sa kuka zaɓi Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, babu wanda ya isa ya tirsasa ku. Policy ne mai kyau a ce a mai da kuɗi a yi tsari. Ingila, musulman Ingila suka zauna da prime minister cewa mu muna biyan taxes, muna biyan haraji, amma wannan kuɗin da ake ba da bashi da akwai riba a ciki, mu ba za mu iya ba. Sai Ingila ta yi musu tsari. Mu a Najeriya a ce ba za a yi mana wannan tsarin ba. To idan Wazirin Adamawa kuka zaɓe shi ma shugaban ƙasa, akwai tsarin da zai. Abu na ƙarshe, cashless policy ɗin da aka kirkira. Mun samu labari bankuna sun kai 1,800 da wani abu da aka yi musu rijista a CBN. Lagos kaɗai sama da banki 1,000 aka yi ma rijista. Kano ba a yi banki 10 ba, nan Kaduna ba a yi ma banki 10 ba. Ka ce babu wani plan a ƙasa, makirci na karya tattalin arzikin arewa. So dole mutanenmu mu dage mu zaɓi Wazirin Adamawa Atiku Abubakar. Duk wannan makirce makircen da ake, da izinin Allah zai karya su. To kuma ɗan arewa ne yake shugaban ƙasa, sai dai kawai a kawo mai ya signing, a kawo mai ya signing.
Ni ba wannan ba, ina gani kama akwai abin da yake da alaka da kamfe da kuma ƙoƙarin fito da jam'iyyar PDP a gaba. Za mu tattauna da 'yan jam'iyyar APC insha Allah.
Jam'iyyun nan ɗaya ne.
Eh, amma
abin da ke da muhimmanci
saurara ka saboda lokaci. Abin da aka fitar da bayanin da aka fitar shine wanda kuma ba ƙarya ba ne, mutane ba sa mu'amala da banki ko kai Yawa, to amma a zaɓen fidda gwani da aka yi, an ga PDP sun yi wadaƙa da kuɗi wanda yake mutum ɗaya za su bashi miliyan kaza.
Ba sa yi. Kai ka gani?
Eh, to abin da dai ake zargi kenan, kuma shi ne dalilin da yasa aka kawo wannan tsari wanda yake ba za a yi wasa da kuɗi ba.
Zargin da muke yi, shi Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasan APC, duk inda ya je sati 4, sati 5, sati 6, ni na je Kano, yana Kano, na tattauna da wasu malamai, irin kuɗaɗen da ya ba su duka sababbi ne. Kafin sabon kuɗin ma ya zo ga talakawa, APC suke yawo da kuɗaɗen nan. Mu ko muna zargin ma an canza kuɗin, an buga ne an ba su siyasa da shi. In ba haka ba, za a ce duk inda suke ba da kuɗi, sababbin kuɗi mint haka a suke raba su? So muna zargin gwamnati da shi wanda ya buga. Ai shi babban bankin, gwamnan babban bankin Najeriya ai dan APC ne, har fom ya yanka na takarar shugaban ƙasa. Me yasa ba a sauke shi ba in dai da gaske ana son talaka a Najeriya? Duk ta'addancin nan da suke yi, ai shi ne ummul aba'isin sa talaka cikin bala'i da masifa. Me yasa ba a sauke shi ba?
To yanzu ya za ku yi ku gamsar da talakawa su zaɓe ku a wannan zaɓe?
Saboda duk talaka ke ji a jikin shi. Nawa ya Maggi a 2015? Da Buhari ya hau yanzu nawa ne? Da Buhari ya hau nawa ne taliya? Yanzu nawa ne taliya? Nawa ne siga? Nawa ne shinkafa? Nawa kananzir? Lita ɗayan kananzir a 2015 nawa take? Yanzu nawa take? Dala nawa take 2015? Yanzu nawa dala take? Ai jiki magayi. Ai talaka duk mai hankali yanzu yadda ta nuna ya san Wazirin Adamawa Atiku Abubakar shine kaɗai ya rage mishi yanzu.
To yi mana yan maganganun ka na ƙarshe da talakawa, kiraye-kirayen da za ka yi musu da kuma yanayin fuskantar zaɓen da ake yi na wannan.
Abin da zan rufe da shi abu ɗaya ne. Mai saurare na da yake arewacin Najeriya, ka shiga intanet ka sa "Development Agenda of Western Nigeria", ka ga yadda Obasanjo yana shugaban ƙasa sai da ya azurta akalla mutum 500 a shekara hudun shi na farko. Dukkan su da ba su da naira miliyan 10, sai da suka zama billionaires a shekara 4. Ya amfani da gwamnati ya ba su tallafi da bashi. Jihar shi Ogun, sai da ya tabbatar tana da wutar lantarki kanta. Kamfanoni a jihar Ogun ba sun jihar Ogun, kamfanonin da suke da shi ya fi na arewacin Najeriya duka. Drip kawai da ake karuwa, suna da kamfani 39 a jihar. Saboda haka mutanenmu, ku waye, ku sani economic power yana kudancin Najeriya. Agricultural power, commercial power, industrial power, employment power.
Mu dawo mu bi su da ɗaiɗai mu fassara.
Dukka waɗannan ai ba lokaci. Dukka waɗannan ƙarfin tattalin arziki yana kudu, ƙarfin noma da kiwo yana kudu. Dalili na, duk kamfanin da ke ba da taki da iri da chemical na 'yan kudu ne, su ke zuwa su bautar da 'yan arewa. Political power kaɗai muke da shi.
Ƙarfi na siyasa.
Na siyasa, yawan al'umma. So idan kuka yi kuskure ba ku zaɓi Wazirin Adamawa ba, Atiku Abubakar, kuka bari wannan political power ya kubuce, to wallahi tallahi da 'ya'yanmu da jikokinmu kun sa su cikin fitina.
Wazirin Adamawa shi zai haɗa kan Najeriya. Shi ne ɗan siyasan da duk wata local government da ka sani a Najeriya zai iya cin 30 to 40%. Babu inda bai da mutane, Musulmi da Kirista, Bahaushe, Bayarabe, Inyamuri, duk wata kabila a Najeriya. Babu kabilun da bai taimaka ma ba, babu kabilun da bai gina su ba, babu wata kabila, babu wani addini da bai taimake shi ba. Shi ne zai haɗa kan Najeriya.
To jama'a masu kallon mu, duka duka nan za mu dakata, sai kuma mako gobe idan Allah ya kai mu, inda za mu gayyato wani bako na daban a kuma shiri na daban. A madadin bakonmu na yau, Ismail Sahabi, babban sakataren ƙungiyar wayar da kan 'yan ƙasa a nan Najeriya ne, Abu Manar Alkasim da na gabatar nake cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sada mu da ku, sai an jima.